Waɗannan kwanaki 10, Allah ya sa mu kasance cikin waɗanda suka ribace ta. Kuma kada mu manta, gobe 9 ga watan Zulhijja akwai azumin Arafa. Waɗanda sun je Arafa za su haura Arafa, mu kuma da ba mu je ba za mu azanci wannan yinin insha Allah ta'ala. Saboda haka manya da yara da duka, kada ka bar wannan yinin ta kubuce maka. Kuma addu'an da ya kamata mutum ya yi, mafi alkhairin abin da na fada ni da annabawa gaba ɗaya, zukira fil hadisi, shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan ka yawaita, ka yawaita salati, ka karanta alqur'ani, ka yi addu'a, Ka daga hannu, ka yi wa kanka, ka yi wa iyayenka, ka yi addu'a sosai. In ka gama addu'anka, an jima kadan in ka tuna, sake yi kawai, saboda wannan yinin daban ne. In ji wannan bayanin ba? Ka yi addu'a, duk abin da kake buƙata ka ɗauka goben nan Allah zai ansa. Haka ka yi addu'a. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijabati. Ka yi addu'a alhali kana da yaqini daram dam 100% Allah zai ansa addu'anka. Amma kana addu'a kai da kanka ma kana contemplating, to akwai matsala. Saboda haka ka ce, ya Allah, wannan yinin muna kawai ka faɗi maganganu, kuma kai tsaye ka faɗi abin da take damunka ga Allah. Farko ka faɗa, ya Allah, ga yanayin da nake ciki, ga abin da ke damun mu, ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, ka faɗa. Sannan kuma ka yi addu'a ka annaka tukhatibu, mutum ne a gabanka, kawai ka faɗa a baka. In ji wannan bayanin ba? Saboda haka kada mu ja da baya, mu yi da gaske, man jadda waje da ne. To, subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Yau in mun tashi insha Allah ta'ala sai Laraba ta sama can, ba wannan ba, na saman shi can za mu dawo insha Allah. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.